Ya sanya yanzu abin da yake faruwa na Iran, Majalisar Qiyadatul Khubara su ne waɗanda suke lura da duk wani ƙa'idar saura da wani abu na mulkin ƙasa da sauransu. Lokacin Sayyid Ali Khamenei an kai matakin da yake daga shi na ƙarshe a yi nukiliya, amma Sayyid Ali Khamenei ya ce a'a, kada a yi, saboda in aka jefa nukiliya zai iya sanya girgizar ƙasa, za a daɗe ba a yi shuka a gurin ba, mutane da yawa za su rasu. Ya kawo dalilai da yawa, ya ce kawai sai dai a yi shi li a garadin silmiya, a yi shi kawai don neman zaman lafiya. Me za a yi? Sai a yi amfani da uranium a bada wutar lantarki. Shikenan, America tana ganin ta ci nasara, tana ganin ta ɓata mana rai. Lalle ta ɓata mana rai, ta sa baƙin ciki, ta sa mu kuka, ta sa mu damuwa a rasuwan Sayyid Ali Khamenei. Mafi yawanci a musulmi da waɗanda ba musulmi ba, wanda suka san haƙƙin ɗan adam, da musulmi da kiristoci, waɗanda suka san haƙƙin ɗan adam, suka san muhimmancin malami na addini, fiye da kashi 98% cikin 100 ranar nan ba a yi bacci ba. Ana azumi, wasu da yawa ba su ji azumin ba. Saboda haka wannan da America ta jefa bom ta ya zama to sanadiyan shahadan Sayyid Ali Khamenei. Yanzu binciken da aka yi, an gano bom ɗin da ta jefa, cluster bomb, akwai wani makamashi a ciki da aka sa wanda in an shaƙa ana rasuwa. Saboda shi Sayyid Ali Khamenei ba a samu wani damages da yawa a jikin shi ba, illa an samu lallai akwai gubar da ya shaƙa. Kaga suna ganin sun kautar da Sayyid Ali Khamenei, sun samu baƙin ciki, sun samu damuwa. Haka ne. Yanzu ana ba Ayatullahi Arifi, tun kamun ma a kawo Sayyid Mustapha ya zama shine ƙa'idar saura, tun a na riƙo ya kira majalisar Qiyadatul Khubara, ya kira majalisar maslahat tashisin nizam, ya kira majalisar shura, duka Guardian Council, Assembly of Experts, duka ya kira kowa, ya ce ya kamata fa in dai muna so maƙiyanmu su yi shakkan mu, kamar yadda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl. Mai Allah ya ce a gaba? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mu tsoratar da maƙiyanmu, dole mu karasa makamin nukiliyan nan. A ƙanƙanin lokaci suka samu haɗin kan malaman da suka san ɓangaren nuclear technology ɗin, har sun kai matakin da yanzu sun yi nukiliya. To kamun su kai sai aka tsaya, to yanzu ya za a yi? Akwai fatawan ƙa'ida saura, gashi ya rasu, kuma ƙa'ida na dokar da ta kafa Majalisar Qiyadatul Khubara, ba za a canza fatawar ƙa'idar saura da ya gabata ba sai in an binne shi. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce a ba ga canza za a yi ba, a jingina fatawar shi na rashin yin nukiliya, yanzu a zo a ƙarasa a yi. Inda misali sai da alhamdu ina nan, za a yi? Ba za a yi ba. Amma da aka kawo Arifi sai ya zama ya fi tsanani da zafi fiye da shi. To yanzu da aka kawo kuma Ayatullahi Sayyid Mustapha Al-Khamenei yanzu, shi kuma ya fi shi ma zafin shi. Yadda Baba Shata yake faɗa wata waƙa, yake yaban Sarkin Daura Muhammadu Bashar, ya ce ruwan zafi Bashar ɗan Musa, baka da gefe baban sa'i. To shi haka yake, ko ina zafi ne, ko ina ba ta inda zaka taɓa shi ka ji wani wai yana da lagwalagwa akan makiya, babu. An ce a zo ai kaza, ya ce a'a. America ta daina kai harin, ta ce ai ce shi sam ba za a yi sulhu ba, kawai yanzu a zo a ci gaba. Ai wa man nasaru illa ai nasara da gurin Allah ne, a ci gaba da yi. Kuma gashi suna samun, ko jiya sun kai hari inda Isra'ila take da makaman nukiliyanta, da wurin wutar lantarkinta, da wurin maɓoyan makamashinta, duk sun kai hari kuma duk sun samu nasara. So da haka idan kana ganin ka kawar da wani dan kiyayya, sai Allah ya kawo maka wanda ya fi wannan zafi a kai. Kawai komai kan fawwala shi kaban ma Allah madaukakin sarki. Saboda haka shine ya gaya mishi cewa ya samu mace tana mulkin su, kaji na ɗaya. Sannan ya ce kuma suna ma wani Allah sujada. To sai abin da ya san Annabi Suleimanu ba zai ƙyale shi ba, ba zai mai horo ba, amma zai janyo shi kusa don ya ji me ya faru. Sai ya ce wa utiyat min kulli shay'in, ranka dai an fa bata komi. Ka zo ka samu sarki ko shugaba ka ce ka je wurin wani wanda yana da komi, ma'ana duk abin da wannan yake da shi da wannan bai da shi, shi yana da shi. Wa utiyat min kulli shay, komai an bata. Annabi Sulaiman ai shi ne ya fusata shi, a to wannan abin yayi yawa. Na ɗaya dai Imra'atin tamliku, mace ce take mallakar su. Na biyu, yasjuduna lishamsi min dunillah, sana ma rana sujada ba Allah ba. Na uku kuma yanzu an ce tana ma da komi. Ai nan da nan sai ya ce to zo, sai ya rubuta takarda kawai. Kuma sannan ya ƙara sama da na huɗu, wala ha arshin azim. Shi ranka dai bari fa gaya maka ma da malam da Allah ya saka da alheri. Ka ga na huɗu kenan. Sai ya ce wala ha arshin azim, kuma tana da wata karaga. Ranka dai, karagan nan ni ban taɓa ganin irin ta ba, babbar karaga ne. Allah ne al'azimu. Annabi Suleimani ya fi duk wanda ke raye a lokacin, kowaye kai, ya fi shi wannan ilimin, domin Allah ya ce ya ba shi ilimi fiye da na Annabi Dauda. Balle ka ce Annabi Dauda. Duk wanda ke raye a lokacin ya fi shi ilimi, ya fi kowa sanin waye azizu din, waye azimu. Amma sai ya ce sai shi a lokacin ce wala ha arshin azim, tana da wata, dan ya ƙarfafa magana sai ya hada da al'arshi, saboda karaga ana kiranta da suna arsh, karaga kenan. So da haka sai ya ce wala ha arshin azim, tana da karaga mai girman gaske, madaukakiya. Aka ce azimin, abin da yake yana da ƙarfi, yana da ƙwari, yana da ado, yana da tsada, yana da duk ya haɗa komai. Ai shi kenan, Annabi Suleiman nan da nan sai rubuta takarda, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Malamai suka ce saboda saurin ya rubuta takardar shine ya sha'afa, maimakon ya fara bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaimanu, sai ya fara cewa innahu min Sulaimanu ma wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayhi wa atuni. Daga sanda ke ga wasiƙan nan, kada ki ɗaga mun kai, wallahi kawai ki zo kina mai sallamawa. To shi mai mulki haka yake, in dai an ce maganan mulki, to in ya fara abin nan shikenan. Sai ka ga mai mulki bai da ko ɗari. Wallahi Malam Madu, yanzu ka ga akwai waɗanda da yawa 'ya'yan sarauta ne, wallahi Malam Madu, ba su da ko anini. Za su zo ne su nemi abu gurin kama, amma wai su 'yan sarauta ne, sai ga suna dan wani doro kamar zabo, su sai su dai su sun isa. To shi mai mulki ba abin da baya so irin kishiya. Shi ya sanya bayan Allah in suka samu mulki, za ga suna watsar da mulkin, su nuna kan ba su kai komi ba, saboda wannan abin su dan kwafar da zuciyarsu, kai baka isa ba.